A matsayinmu na 'yan ƙasa masu bibiyar harkokin da suka jibinci aikin hajji da kuma jin daɗin alhazai, ya zama wajibi mu warware wani ƙulli da muka gani a cikin wani ƙaramin bidiyo da ke yawo a shafukan sada zumunta kan taron jin ra'ayin jama'a da kwamitin kula da harkokin aikin hajji na Majalisar Wakilai ya shirya domin bincikar yadda hukumar NAHCON ta gudanar da aikin hajjin 2024. Duk da yake wanda ya wallafa wannan bidiyon bai fito ƙarara ya bayyana wa jama'a shin tsohon shugaban NAHCON ɗin ne ake bincika ko sabon, amma ya zama wajibi a kanmu mu bambance tsakanin aya da tsakuwa. Muna sanar da jama'ar Najeriya cewa sabon shugaban hukumar NAHCON, Farfesa Sale Abdullahi Usman Pakistan, baya cikin wata badakala da ta faru lokacin aikin hajjin 2024. Hasali ma an naɗa shi ne watanni 2 bayan kammala aikin hajjin. Zuwan Farfesa Pakistan wajen taron jin ra'ayin jama'ar ya faru ne sakamakon kasancewarsa sabon shugaban hukumar NAHCON a halin yanzu, domin ya shaida yadda lamarin zai kasance, sannan kuma ya ja ɗamara domin fuskantar babban aikin da ke gabansa. A saboda haka ne ƙungiyarmu ƙarƙashin shugabancin Malam Ibrahim Abubakar Nagarta ke kira da babban murya ga masu makirci da 'yan ƙulumboto da masu yayata jita-jita a kan sabon shugaban hukumar NAHCON, adalin shugaba Farfesa Pakistan, da su mayar da kube. Maimakon haka ma su taya shi addu'a domin ƙasarmu Najeriya ta yi zarra tsakanin ƙasashen duniya a aikin hajji.